Sannun ku jama'a masu sauraron mu, a cikin wannan bidiyon namu na yau za mu tattauna akan yaran Bola Ahmed Tinubu. Za mu gaya muku yawan yaransa, jikokinsa, aikin yaransa, addininsu da kuma abubuwan da suke a shekara ta 2023. Amma kafin mu fara, in yau ne farkon zuwan wannan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin.
While conferring the
Folashade Tinubu Ojo ita ce farkon yarinyar Tinubu. An haife ta a shekara ta 1976, yanzu shekarunta 46. Ko da yake dai akwai maganganu akan da cewa ba ainihin shekarunta ba kenan, an rage shekarun babanta ne, saboda hakan dole aka sake rage mata shekaru ita ma. Amma dai bisa ga updated profile ɗinta na 2023, yanzu shekarunta 46. Ta yi karatu sosai har zuwa jami'a a ƙasar waje. Bayan ta gama karatunta ta dawo Najeriya ta fara yin kasuwanci. Ita babbar 'yar kasuwa ce da kuma entrepreneur da kuma
Disunity, the best way to solve it
politician. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarta a 1 million US dollars. An aka ji wannan kuɗin ko zuwa naira ya kai 460 million naira kenan. Bayan kasuwanci kuma ta riƙe manyan matsayi na martaba sosai a jihar Yarbawa. Folashade musulma ce ita.
Nigeria, oh, Nigeria is now or never.
Jide Tinubu shine yaron Tinubu na biyu, amma kuma shine farkon yaronsa namiji. An haife shi a shekara ta 1980 amma ya mutu a shekara ta 2017, saboda haka ba mu iya samun cikakken information a kan shi ba.
I, Lyle J.
Layade, Endow you, Oluwaseyi Afolabi,
Endow you, Oluwaseyi Afolabi,
till death do us part.
Till death do us part.
Amen.
Amen.
Seyi Tinubu shine yaron Tinubu na uku. An haife shi a shekara ta 1985, yanzu shekarunsa 35. Shi ma kamar babban yayansa ya yi karatun jami'arsa ne a ƙasar waje, inda bayan ya gama karatunsa da Najeriya ya ci gaba da kasuwanci. Shi ne yake da kamfanin da aka fi sani da suna Promo Media, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa kamfanin The New Life Foundation. Bayan nan kuma shi babban ɗan kasuwa ne. A shekara ta 2023 yana ɗaya daga cikin manyan yaran da muke da su a Najeriya, wasu manyan yara masu kuɗi. Bayan nan kuma shi Seyi Tinubu ba musulmi ba ne, shi Kirista ne.
Hi, I'm about to serve you better three-course meal. Guess who we found? Zainab.
Zainab Tinubu ita ce yarinyar Tinubu ta huɗu. An haife ta a shekara ta 1989, yanzu shekarunta 33. Ta gama karatunta kuma na jami'a a shekara ta 2013 daga Boston Berklee College a ƙasar waje. Bayan ta gama karatu ita da yayarta a shekara ta 2013, iyayenta suka sai bata properties da yawa a cikin sunanta. Shi sa yanzu aka kimanta dukiyarta a 2023 a kusa da 500 million US dollars. Zainab Krista ce, ko da yake dai tana bearing ɗin sunan musulmai, amma ita Krista ce. Ta ce iyayenta Remi, mamarta Remi da kuma babanta Tinubu su suka barta ta zaɓi addinin da take so. Shi sa ita Krista ce, ta fara zuwa coci tun tana ƙaramar yarinya. Tinubu yana da yarinya da ake kira da suna Abiba Tinubu, amma mutane ba su cika sanin ta ba sosai saboda ba cika son nuna kanta ba. Ba ma a san shekarunta ba, inda ta yi karatu, zurfin karatunta, aikin da take da kuma auratayyarta, duk ba a san wannan ba. Amma da abin da muka sani game da ita shine da cewa ita Kirista ce, amma kuma ta cika son ɓoye kanta sosai, ba ta cika son all this social media attention ba, in ba ruwanta irin wannan abubuwan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Yes, sir. Daddy, ẹ káàbọ̀ sir.
To jama'a masu sauraron mu, kun ga dai yaran Tinubu, kun ga kuma aikin da suke yi, addinin su da kuma wasu abubuwa game da su da ba ku sani a da ba. Kafin ku tafi, yau ne farkon zuwan ku wannan shafin namu, ku danna mana wannan alamar ƙararrawa kuma ku danna wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa da nishaɗantarwa irin waɗannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.